Ya kamata ku sani fa, kuna da Yarbawan nan, kuna da Hausawa, kuna da Inyamuran nan, kuna da waye a cikin garurukan mutanen da kuke kashe wannan. Bal kun ma fi mu buƙata. Ku da kuke kashe mana mutane a kudu, kun fi mu buƙatar, wato buƙatuwar ku ku zauna a arewa ku ci arziki ya fi buƙatar ɗan arewa ya je kudu. Saboda duk yawancin mu 'yan arewa mai suke aikin banza ne da wahala, kaɗan ne suke da wani arziki a ciki, daga mai tonan kabga ba. Yanzu har wani a Ibadan yanzu yana kashe musulmi, yana kashe Bahaushe, har wani a Ibadan ko a Oyo ko a ina, har kuna da bakin da za ku yi mana wannan abu. Kuma kuna nan kuna ta kashe mana mutane, kuma kuna nan kuna neman yanzu nan gaba ku ce wai wani Bayarabe zai fito yana neman shugaban kasa. Kar ku sha mamaki. Wallahi tallahi, manyan ƙasar nan, ku tsaya ku gyara, an baka ba za ku barar wa kanku siyasar ku, dan babu tsinannen da zai zo ya kashe mu kuma ya fito ya ce zai nemi wani kujera. Abu na gaba shine abin da
To, alhamdulillah, wato dattawa sun yi bayani, bayani mai inganci, kuma gaskiya fi sabilillahi sun fito da matsalolin da larurorin tun daga lokacin da aka fara samun su har zuwa wannan na ƙarshe da aka yi. A matakin sulhu, ban san wanne ne wanda kai ko kuma masu saurare ko kallo za su fahimta da matakin sulhu ba. Amma a bayanin da zan yi, watakila zai iya fito da ko mun ɗau matakin sulhu ko kuma a'a, mun ɗauki mataki ne na neman tashin tashina ko tada hankali. A bayan, kamar yadda bayani ya gabata da farko, kashe-kashen nan da ake mana shi an fara mana shi tun daga lokacin zaɓen Abiola, lokacin gwamnatin Babangida, kamar yadda bayani ya gabata. Kuma kowa ya san ɗan arewa ya fito ya goya wa Abiola baya, kuma an kwance wa, ya sunan shi, Tofa zani a Kano. An zo an yi rikicin Shagamu, kamar yadda bayani ya gabata. Nan ma a cikin tirela-tirela aka riƙa ɗebo gawawwakin 'yan arewa daga kudancin ƙasar nan. An yi rikicin IPOB, wanda nan ma aka yi ta bin Hausawa ko kuma 'yan arewa ana kashe masu kisan kiyashi. Sannan aka zo aka yi rikicin #EndSARS, kamar yadda bayani ya gabata. A nan gurin mun rasa mutane 100 'yan arewa, mutum 100. Muna da hotunansu da sunayensu da lambobin wayoyinsu da garuruwansu da jihohinsu da ƙananan hukumominsu da contact na 'yan uwansu, duka muna da shi. An ƙona motoci trailer-trailer, kamar da bayani ya gabata, sama da guda 100. Ba a maganan motoci irin na su na Dangote da su sauransu, kamar yadda bayani ya gabata, su wannan masu inshora ne, da talakawa ake magana. An ƙona safa-safa sama da guda 70. Akwai irin golf golf ɗin nan da saloon saloon da sharon sharon da suke kai kaya, an ƙona sama da guda 200 na 'yan arewa. Sannan kuma shanu, awaki, buhuhunan abinci, kowa ya gani an nuna a sada, an ɗauka, su da kansu suka riƙa ɗauka suna turawa a kafar yanar gizo yadda suke ɗiban awaki da shanu da dabbobi da kayan abinci, buhuhuna suna ɗauka a kan mashin da waye suna gudu da shi suna bayani. Wannan ba ɓoye yake ba. Baya ga wannan, matanmu da suke can suka riƙa kama su suna yi musu fyaɗe, da matan aure da wanda ba masu aure ba. Wannan ya zo aka yi wannan kacaniyar aka wuce. Sannan wannan bayani har ila ya ƙara gabata, rikicin na sasan nan da aka yi na Akinyele Market da aka ƙone kasuwar gaba ɗayanta. Aka riƙa bin gidajen da 'yan arewa suke zaune ana ƙonewa, ana kamo su, ana fito da su, ana yanka su. Wasu ana buge su su mutu, wasu ana kafa musu kusa, kamar yadda bayani ya gabata. Suka riƙa fitowa kan tituna suna tare, in ka baro Legas za ka dawo arewa a Ibadan, a tare ka, in baka je bacci a yanka ka, ko daga arewa ka yi kuskure wannan rikicin ya afka da kai za ka shiga Legas, baka dan arewa ne, a tare a yanka. A nan an kashe mana mutum 151. Kwana 4 da suka gabata mun gano gawawwakin mutum 17 wanda har sun riɓe a cikin rami.
Dr. Awal, da jin irin waɗannan a labarai, ba ku tuntuɓi su jami'an tsaro, musamman DSS ko kuma rundunar sojoji, a rundunar 'yan sandan jihohi ba?
Masha Allah. Masha Allah, Bari in kai kanan ɗin. Da muka ga wayannan abubuwan, sai muka yi wannan, ina bayanin maka kashe-kashen da aka yi kafin kuma zuwa mataki, domin tambayar ka shine mai wani mataki muka ɗauka na sulhu.
Na sulhu, eh, haka yake.
So Wannan kashe-kashe kan kashe mana sama da mutum 151. Na gaya maka ba su wuce kwana 3 ko 4 ba muka gano gawawwakin mutum 17 wanda har sun riɓe 'yan arewa a cikin rami. Baya ga wannan, an yi matan mu fyaɗe, matan aure da yara, an ƙona gidaje, an kashe mutane a kan titi, an yi ɓanna, an yi wacece, kowa ya gani. Sannan babban abin da ya takaici, kamar yadda bayani ya gabata, babu ko inyamuri ko bayarabe ko gwamna ko sarki ko ƙungiyarsu ta Afenifere ko IPOB da suka zo gare mu nan arewa, to mun yadda 'ya'yanmu fa sun yi laifi, abin da suka yi ba daidai ba ne, don Allah a yi haƙuri, mu kan ƙasa ɗaya ne, al'umma ɗaya, a zauna lafiya, za mu gaya za a yi maganin su. Ya zuwa wannan lokacin da nake magana da kai, akwai sama da mutum 73 a kwance a asibitoci daban-daban a wancan ɓangaren, amma har yau ba a kama mutum ɗaya da aikata laifin kisan gillan da aka yi wa sama da mutum 150 a Shasha da Akinyele Market na Oyo ba, ko kuma sama da mutum 100 da aka kashe 'yan arewa a lokacin #EndSARS ba, ko motoci sama da guda 100 da aka kona, open body trailers, ko kuma wannan safa ɗin guda sama da 70, ko kuma ƙananan da aka kona sama da 200. Har yau ba a kama mutum ɗaya da sunan ga wanda ya aikata wannan laifi ba. Sannan kuma na maimaita, shugabanninsu daga gwamnoninsu zuwa sarakunansu zuwa ƙungiyoyinsu na al'umma, babu guda ɗaya da ya tunkari wani gwamnan arewa ko wani sarkin arewa ko wata ƙungiya ta arewa domin ba da haƙuri da jawo hankalin an yi kuskure, a zo a zauna lafiya ba. Wannan ya sa mu da yake mu 'yan arewa, Allah ya san mu da kima da mutunci da son zama lafiya, kuma mun yarda da ƙasar nan Najeriya, mun yarda da ci gaban al'umman 'yan Najeriya a matsayin mu na 'yan Najeriya, sai muka ce ba za mu ɗauki irin matakin da su suka ɗauka na kashe-kashe da ƙone-ƙone ba. Kar ka manta, Bayarbe da Inyamurin da ke jihar Kano da Legas kawai sun fi yawan ɗan arewa da ke ɓangaren Inyamurai da na Yarbawa da Middle Belt. Haka dukiyar da Bayarbe da Inyamuri ya mallaka a jihar Kano da Kaduna kawai suna running into biliyoyin nerori ne. Shi kwa ɗan arewa, in ka cire su Dangote da su BUA, sauran daga mai yankan farce sai shushayina, sai mai tura baro, sai mai tallar rake, sai ɗan okada, sai mai gasa tsire. Don haka idan ka
Jama'a, assalamu alaikum. Ga saƙo zuwa ga dukkan inda Bahaushe yake. ‘Yan cirani, ku dawo gida. Lokacin cirani ya riga ya ƙure. Lokacin da ake ganin darajar Bahaushe ta riga ta wuce. A kudu aka haife mu. Kakana ɗan Daura shi kafa Sabon Shaga mai haifi kakata Hajiya Ladi ‘yar Daura. Sunan mahaifina Sharu Lawal. Daga nan Kano makwarari ya fito. Ya je auri mahaifiyata Shagamu. Aka haife mu biyar. Sannan kuma 'yan ɗakin mu kenan, wasu kuma 'ya'yan har su 18. Jama'a, duk jin daɗin da ake a kudu mun ji. Alhaji Garba ɗan Shagamu wan mahaifiyata ne. Na yi aiki a fadar shugaban ƙasa Babangida. Na zauna sakataren gwamnati Aliyu Jama'a. Na aiki da chairman Federal Civil Service Commission Alhaji Sha'ibu Kazaure. Muna Federal Secretariat hawa na 11 da 12. Jama'a, na hau jirgin sama ya fi so 1000. Martabar da ake gani ta Bahaushe babu. Ku dawo gida 'yan cirani. Bahaushe, duk inda kake ka dawo gida. 'Yan Saudiya ma suna dawowa gida. 'Yan Isra'ila ma suna dawowa gida. Amma da ka je ka mutu a wulaƙance, ƙila ma gawarka a yanka wani sashi a tsafi da shi, kasan haka suke a kudu. Haka kuma ake a Shagamu, haka ake a Ibadan. Duk gawawakin da ake kashewa na Hausawa, tsafi za a yi da su ƙarshe. Dan Muhammadu Rasulullahi Muhammadu, ku dawo gida. Ka zo ka mutu a gida, a ci abinci, a yi ma saraka, a yi maka sutura, a dinga murna da mutuwarka da gawarka, ya fi maka amfani da ka mutu a wulakance ba wanda ya san ma ka mutu. A jefa ka a kwata, kare ya ci, dabba ta ci, a haka baka da daraja. Nan kuma yan uwanka ba san halin ke ciki ba. Ba wani abu da zaka samu yanzu a kudu, ya ƙare. Ɓarawo da in ana fashi, lokacin da nake aiki a Freedom Radio, ni ne wakilin Freedom Radio ɓangaren marketing a Lagos. Ina Anifoshe Estate, number 10 Onyedola Street, Anifoshe Estate. Na dawo, OPC ne suke gadin wurin. Na buɗe ƙofa na ƙwanƙwasa su buɗe mun, suka ce ba za su buɗe ba, na wuce lokaci. 12 ake kullewa, ƙarfe 1 dare dawo. Na ɗura ashar, na zage su, suka ce, "Sorry, sorry na mala, Aka buɗe mun ƙofa, aka raka ni har gidana, na hau gidan sama na kwanta, na musu alheri. Yanzu ba za a ma ba. Martabar Bahaushe, ana ganin Bahaushe da saboda ƙana'a da tsoron Allah da ibada da bin iyaye, yadda ka san Iblis haka ake ganin ka, wani dai shaidani wanda ba zai iya taɓuwa ba. Da ruhi za ka yi magana, ɓarawo ko amuroba wanda yake kabila ne ya san Bahaushe ne kai firgita. Yanzu babu, babu. Kada ku manta shekarar 50 da ta wuce an taɓa yin faɗa tsakanin Hausawa irin wannan, sunansa Gambar Mabo. Idan muka yi wasa shine fa ake so a maimaita, a ba mu kayan cikinmu a hannu. So yanzu ma a yanzu haka akwai matsala. Idan kuka tashi dawowa, in ba rakiya aka yi musu da escort ba, a wurin dawowan za a dinga bin Hausawa a daji, ana rafkewa, ana bugewa, ana kwashe musu kayayyaki. Dan Muhammadu Rasulullahi, gwamnoni da kuma dattawan arewa ku sani, babu wani sulhu za ku iya Bahaushe da Bayarabe a yanzu, babu shi, ƙarya ne. Ba kotu da 'yan sanda ba ta maganin gaba ta zuciya. Mun san kudu, an haife mu a wurin, an haifi iyayenmu a wurin, mun san yadda garin yake. Amma ɗan Kano ne ina Maɗatai cikin makwarari, ka zo ka ganni kuma da aiki na da komai. Aikin jarida nake, ko tallan gyaɗa ba na yi. Babu wani gwamna da ya sayi sulhu. Gaba suke da mu, sun ce a bar musu gari. Bahaushe tashi. Dan la ilaha illallah, ku dawo gida, ku zo ku yi amfani yan uwanku, ku zo ku yi noma, ku zo ku yi abubuwa da abin da ka iya zaka yi a arewa, zaka yi a Kano, zaka yi a Kaduna. In ba zaka iya, ka koma Abuja ka zauna. Amma ko a yanzu dawowa ma masifa ne. Allah ka iya mana iyawarka, Allah kare jininmu da mutuncinmu.